Pantami maƙaryaci ne. Ni na ce muku, and you have to put it.
Za mu sa.
Pantami bana fantama ƙarya. Maƙaryaci ne. Ya mallaki idansa, ya mallaki harshensa. Alamun munafiki.
Daga cikin siyasan jihohi da za su yi zafi wanda kuma za su ɗauki hankali a shekara ta 2027, akwai siyasar jihar Gombe, domin tun ba a yi nisa ba al'amarin ya fai zafin gaske. Babu abin da kuma ya zafafa a siyasan ta jihar Gombe kamar batun tsayawa takarar Profesa Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, tsohon minista a lokacin mulkin Buhari. Masu ƙarfafa masa gwiwa da goyon baya na ta yi na kafa hujja da cewa ai da akan bar siyasan ne wa mutanen banza, amma me zai hana yanzu tun daga malamin addinin Musulunci ya fito, me zai hana a goya masa baya 100% domin tsaftace harkar siyasar? Masu suka kuwa na cewa ya kamata fa ma malam ya zaɓi ɗaya, kamar yadda fitaccen ɗan jarida Jafar Jafar ya wallafa wani rubutu a shafukansa na sada zumunta, inda yake cewa ba a haɗa gudu da susan katara, ko dai malam ya zaɓi malanta tsantsa ya ci gaba da malantansa, ko kuma ya tsunduma harkar siyasa kawai ya fita sha'anin malanta. Wasu kuwa na sukarsa ne ta hanyar wallafa tsofaffin bidiyonsa, tsofaffin karatukansa, wanda a ciki zaka ji yana maganganu masu kaushi akan siyasa da kuma 'yan siyasa. Har ma akwai wani bidiyonsa da ke cewa bai dace malamin addinin Musulunci a bashi wani mukami na siyasa ba. Sai gashi Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami tsamo-tsamo ya tsinci kansa yana neman gwamnan jihar Gombe bayan ya yi minista na tsawon shekara 4. Tun da malam ya tsunduma harkar siyasa fa, bai isa ya kuɓuta da soke-soke da martani irin na siyasa ba. Kamar yadda Hajiya Naja'atu Muhammad ta masa tunƙal uwar daka, ta yi masa kaca-kaca a wani tattaunawa da Ali Jita a shirinsa na Zauren Ali Jita, inda Hajiya ta kira shi da maƙaryaci ta kuma siffanta shi da munafuki. Hajiya Naja'atun har ta ƙara da cewa Malam Isa Ali Ibrahim Pantamin ya tsere daga jam'iyyar ADC wanda da ya fara zawarcinta.
To muka koma kuma siyasa a ɓangaren, naga akwai Malam Pantami ya fito takara.
Wa?
Pantami wanda ya tsohon minista.
Astagfirullah.
So irin su kamar in suka shiga siyasa, kina ganin zai kawo wani canji? Dan ana ta cece ku ce.
Pantami maƙaryaci ne. Ni na ce muku, and you have to put it.
Za mu sa.
Pantami bana fantama ƙarya. Maƙaryaci ne. Ya mallaki idansa, ya mallaki harshensa. Alamun munafiki. Pantami yana kuka, yana la'antar siyasa, yana la'antar karɓan mulki. Pantami ba wai kawai ya karɓi mulkin ba da yake la'anta a lokacin da ba yana yawo da poplin. Ka san akwai 'yan Ka san akwai 'yan ahalar sunna, akwai 'yan ahalar talauci.
Akwai wani bidiyo.
Suna nan da yawa. In suna cikin talauci da tsalan wando, shikenan su ta kira maka sunna sunna. Amma da sun samu sun yi kwana-kwana, sun je su ma sun sa hannunsu a cikin haram, sai ka ga wandonsu ya zama tattabara. Har ƙasa yana jan ƙasa. So muna kiransu 'yan ahalar talauci, ba za mu ce musu 'yan ahalar sunna ba. Now idan mutum ya gina akan ƙarya, to in ba mahaukaci ba, bai kamata kuma yadda da shi. Mutum ya ƙarya yau, ya ƙarya gobe. To ai in ka yadda da shi, kai ma ka fi shi ƙarya. Ka san ƙarya alamu ne fa na hauka. Oh yes.
Na hauka ma gaba.
Wallahi. Hauka iri-iri ne. Akwai rukuni na hauka da ake kiransa delusion of grandeur. Wato hauka ne wanda zaka ga mahaukaci ya sa tsummokarai tsummokarai yana yawo yana cewa shi sarki ne, ko shi a zuciyarsa ya yarda shi sarki ne. Ai in baka manta ba, Baba Ali, akwai inda da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara fitowa, me mutanen Makka suka ce? Majnun.
Mahaukaci.
Me yasa suka ce masa haka? Wai ai shi wato wai mahaukaci ne. Saboda akwai rukuni na hauka a ƙarya. Ah, wai kaga Muhammad ɗin nan fa, shekaran jiya jiyan nan fa yake kaza kaza. Wai yau ya ce mana shi annabi ne. Sai suka ce, sai Allah ya ce a ba mahaukaci ne ba, Annabin rahama ne.
Ba ƙarya yake ba.
You understand?
Ya gaya musu.
To me isa aka faɗa mana wannan? Don ya tabbatar da ƙarya rukuni ne na hauka. So saboda haka idan mutum yana fantama ƙarya yadda Pantami yake fantama ta. You understand? Sai ka ga cewar shi ya yarda da ƙaryar da yake. Yes, ya yarda.
Amma magoyan bayan shi za su ce wai yana so ya kawo canji tunda shi malami ne a siyasa, ana ta ce an bar azzalumai suna siyasa.
Su waye magoya bayansa? No, no, no. Za a faɗa maka abin da ya faru. Na farko, kowa ya sani, it's a record, ga lokacin da ya dinga la'antar
Na ga bidiyon siyasa Da 'yan siyasa.
siyasa. Sai gashi ya zo ba ma ya karɓi minista ba, kuma ko da ya karɓi ministan ƙarya ike, bai taɓa APC ba. Bai taɓa yi ba. Ya ce shi farar wai siyasa da yi na farin kaya ne. Kun san 'yan sanda akwai masu sa uniform. Astagfirullah. Akwai kuma wannan. To not just ba wai wannan kaɗai ba. Ka gane, sai ya zamana cewar wai yanzu da ADC mu yake zuwa. Yana zuwa meetings ɗinmu na ADC.
Okay, na ADC, okay.
Yana ganin an kama Malami. Shikenan yayi maza maza.
Tsohon minista na Buhari kenan.
Yes. Duk ministan, tsaya in faɗa maka, ita ADC wanda ni yanzu alhamdulillah ni ce mataimakin shugaban ƙasa. Ai, sorry, mataimakin shugaban
Jam'iyyar kenan.
Chairman na ADC.
Na gane.
Ni yanzu deputy chairman ce a ADC. Wannan sabuwar tafiya. Ina tabbatar maka da cewa ni na san Pantami yana zuwa meetings mu. Yana gani an kama Malami. Saboda dama na faɗa maka in kana a tire ana a tire a tire da ka faɗa APC sha.
Sai a kyali ka sha.
Ka gane?
Ruwa ta sha.
Yawwa.
Ko me ka sata.
To na ga yadda za su yi da Allah.
Sai ranar lahira.
Ah, no, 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 no. Ai Allah da yana bari sai na ran lahira. Wallahi Baba Ali, da za su ce ma lahiran babu.
Gaskiya ne.
Kafiri, atheist shine kafiri. Ba Christian ba, ba Bayahudi ba.
Wanda bai da addini ba.
Ka san Christian ana kiransu ahlul kitab.
Ah,
Su ba kafirai ba ne. Kafiri wanda bai yarda da Allah ba, Baba Ali. Ya yarda da karma. So menene karma? Karma shine
Karma.
duk abin da sai ya Maka.
Ka yi abu zai dawo maka. Ko wanda bai da addini ya yarda da wannan.
Exactly. Mu kuma an ce mana misƙalar zarratin. Khairin yara ko sharrin yara, ko ba haka ba? Very good. To idan da Allah zai bari baya nuna karma a duniya, wallahi za su ce lahira ƙarya ce. To saboda haka ni ba na damuwa da ire-iren su Pantami.
Gaskiya ne.
Yanzu ba da kansa ya tona kansa asiri ba, ai maza ya gudu. Kila sun fara ɗanya kusassa. In ka ga mutum yanzu yana opposition ko ya shigo ADC, ka jinjina masa.
Da ta yi tsokaci a siyasar jihar Kano kuwa, Hajiya Naja'atun ta saukarwa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bisa butulcin da yi wa ubangidansa.
Kuma ba da kalar da ake yi, musamman gwamnan Kano ya dawo APC, ɓangaren Kwankwasiya kuma suna ganin ba ƙaramin butulci aka yi musu ba. Me ra'ayinki, tunda ke ma 'yar Kano ce, za san za ki tofa albarkacin baki?
Subhanallah, ban so in shiga cikin rigingimunsu ba, amma zan iya faɗan abu guda wanda ni nake gani. Abin da nake gani kuma shine da shi mai girma Kwankwaso da shi His Excellency Abba sun daɗe tsawon lokaci. Wasu har suna cewa sun kusa kaiwa shekara 40.
40.
To ni tambaya ce tawa. A cikin wannan tsawon lokaci da Abba yake tare da Kwankwaso, ya yi masa SA ne ko PA ko menene? Ya yi masa commissioner har ya zo ya bankara ya yi masa gwamna. To ni tambaya ta a nan shi ne, idan suna tare shekara 40, shin kai Abba me isa kai ta haƙuri duk wannan shekara 40 ɗin nan?
All this while.
Baka taɓa cewa mai girma Kwankwaso Azzalumi ne, yana zalunta ka ba, sai da ya ɗora ka gwamna. Ka zama gwamna, ya zama na cewar Allah a wannan lokacin kana tunanin kai ne yanzu a kansa. Sannan ka san shi azzalumi ne.
Wannan tambaya ce.
Tambaya ɗaya kenan. Tambaya ta ta biyu. Abba daga gidan malamai. Ka gane? Ya san Allah. But akwai bambanci tsakanin sanin Allah da amfani da abin da Allah ya ce. Inda na fara sanin Abba na da matsala shine lokacin da kotu ta bar masa, ta tabbatar da shi akan mulki. Bai ce alhamdulillah ba, sai ya fara gode wa Tinubu. Na saurare shi da kunne na, na gan shi.
Farkon maganar shi.
Farkon maganarsa sai ya miƙa godiyarsa
ga Tinubu.
Ya manta cewa Allah ne a cikin hikimarsa da ƙahariyarsa ya sa aka bar masa. So daga ran da ka bar Allah, Allah ya barka. Daga ni ban san abin da ya shiga tsakaninsu da Kwankwaso ba, amma wannan tambayar ita ce: me isa duk wannan lokacin baka ce a mai girma Kwankwaso zalimi ba ne, yana zalunta ta, na rabu da shi, sai lokacin da ya saka gwamna? That's it.
Har yanzu dai ba mu samu amsa daga gurin mai girma gwamna ba, amma za mu tambaye shi shi ma. Za mu bibiya mu ji menene amsoshin wannan tambayoyin naki.